Abin da kake so abun Allah, abin da Allah ke buƙata ya ga kai da gaske ne kake yi. A cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah shahada, sai ya ce da gaske, da gaske yake yi yana neman shahada, ballagahu Allah manazil ash-shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai, wa in mata ala firashi, ko a gadonsa ya mutu akan shimfiɗansa a cikin gidansa. Me yasa za a shigar da shi cikin shahidai? Annabi ya ce saboda da gaske yake yi. Jama'a, mun fahimta? Kaga wannan da gasken ko sabon Allah malam da kaga mutanen mu, mutum ya ce yayi ya dawo, yayi ya dawo, shi yana shi kansa na roƙon Allah yana so ya bar laifin. To amma ka san me yasa Allah baya shiga? Saboda he's not serious. Shi kansa ba da gaske yake ba. Wata alaka ce mummuna misali tsakaninka da wacce har yanzu lambobinta yana wayanka. Ya za ka ce ma Allah kuma kana so ka bari? Ke ma kina so ku bari? Kun fahimci maganar ko ba ku fahimta? To da yawa mutanen mu sukan nemi taimakon Allah akan wani abu, amma saboda ba da gaske suke yi ba, mun fahimta, Allah ba zai shiga cikin sha'anin su ba. Idan wani mummunan aiki ne, duk abokan da ake aikin da su kuna tare, ya za ka ce ma Allah kana so ka bari? Idan ka tafi wajen zai turo mala'ika ya koro ka ne? Ku duba wannan mutumin, kun gane? Ku duba wannan mutumi da ya kashe mutane 99. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi, Annabi ya ba da labarin. To amma duk lokacin da ya yi kisan sai ya shiga tashin hankali da damuwa, kuma daga baya sai zo ya koma, sai ya tambayi wani bawan Allah mai ibada cewa ni ga irin ta'addancin da nake, na kashe mutane kaza da kaza, yanzu akwai tuba? Ya ce mishi kai, laifin yayi girma, babu tuba. Shi ma ya kashe shi. Still kuma da ya kashe shi, ya je ya sake tambayan wani malami. Kun ga kenan shi ma in yayi laifin yana damuwa. Malamin sai ya ce mishi eh, ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ya ce amma matsalar da ka samu shine kana cakuɗe da abun da yake laifuffukanka, inda kake laifin a nan kake, abokanka da su kake, abu kaza da su kake, har yanzu baka tubu ba. Idan kana so ka tuba ka dace, akwai wani gari waje kaza da kaza, mutanen kirki ne bayan Allah, ka je ka shiga cikinsu ka zauna. Idan ka zauna ka bauta ma Allah tare da su. Ya siffanta mishi komai. Wannan bawan Allah sai je tattara kayansa ya kama hanya. Yanzu da gaske yana so ya bari ko ba da gaske ba? Kafin ya isa garin, Annabi ya ba da labarin mutuwa ta cin mishi. Ƙarshen labari da yanzu yana aljanna. Ka san me yasa? Saboda yanzu da gaske yake so ya bari. Jama'a, kun fahimta? Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, lokacin da matan nan ta yunkura tana neman sa da alfasha, ai a gudu ya fita. To haka ake yi. To yanzu gudunka haka ne mana. Haka ake yi. Amma kuna tare har 11 dare, har 12 dare, a ba haka Allah ya ce ba, wastaqbal
وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Lokacin da ta tinkari Annabi Yusuf, ina fecewa yi da gudu. To yanzu ya nuna ma Allah ai da gaske ba so. To haka ake. Allah sai ya shiga cikin abu. Jama'a, muna fahimta? To wannan da gasken za mu zo mu yi bayani a kansa a tafsirin mu na Ramadan. Irin su fala ya alaman Allahu alladhina sadaqu, zaka ga Allah yana magana masu gaskiya. To gaskiyar shine in addini ne, in imani ne, ga ta gaske kake. Jama'a, mun fahimta? To ka shirya, shiri kuma na gaskiya. Kana so ka tuba, kana so ka tsira, kana buƙatar ka dace, kana buƙatar gafara, kana buƙatar rahama, kana buƙata ka dace da dukkan waɗannan alkhairai na Allah da ke cikin wannan wata. Yana daga cikin Abin da ya kamata kowane musulmi ya yi tsayuwan daka wajen ganin ya daidaita a kai shine abu na farko, shi azuminka ka tabbatar azumi mai kyau kake. Da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine kawai mutum in yayi suhur, bai ci abinci ba, bai sha ba, bai sadu da iyalinsa ba, yayi azumi. Ana samun matsala. Shi azumi ana yin azumi ne na cin abinci da sha a kame. Ana azumi na kamewa daga sha'awa. Ana azumi na kame gaɓoɓi ne daga sabon Allah, na kame harshe daga munanan zantuttuka. Dukansu abu ɗaya ne, azumi ɗaya ake yi. Kamewa daga cin wani abu ko shan wani abu, kamewa daga isan buƙatar ka zuwa ga sha'awarka, kamewar gaɓoɓinka daga saba ma Allah, kamewan harshenka daga alfasha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Annabi ya ce yo da yawa mutane suna azumi, amma iya sakamakon da suke samu na azumin yunwa kawai da suka sha, yunwa kawai. Me ya sakamakon azumin? Annabi ce yunwa. Yawwa. A wata riwaya, rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma fa iya sakamakon azumin, abin da suke samu a madadin azumin, kishi da yunwa. Ya wuni da yunwa, ya wuni da kishi. Annabi ya ce iya abin da ya samu na azumin su kenan. Ka san abin da yake faruwa? To wannan irin azumin wanda suke ganin kawai abinci da sha shine ke taba azumi. Ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi. Yanzu waɗannan da Annabi ya ce, rubba sa'in laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma abin da suke samu a azumin shine yunwa da kishi kawai da suka ji. Kana jin sun ci abinci da rana ne? Kana jin sun sha ruwa da rana ne? To kai ba za ka ji tsoron kar kai ma azuminka karfa irin wannan azumin ba ne? To da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine idan mutum bai ci komai ba ko bai sha komai ba, shi kenan ya yi azumi. To matsalar shine kar ya faɗa ƙarƙashin wannan hadisi. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce, man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar qawlu zur ba, man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaci faɗi ba. Yan social media yanzu ba kana ta yaɗa na mutu ba, haka ne, gani nan kuma kakau. To haka ne, wani shi ma ya gani ya yada, wani shi ma ya gani ya yada. Shaidan zurki. Man lam yada qawla zur, Annabi ya ce duk wanda bai bar qawlu zur ba, qawlu zur ƙarya ya shiga. Man lam yada qawla zur, annamimanci ya shiga. Man lam yada qawla zur, gulma ya shiga. Man lam yada qawla zur, ashar ya shiga. Man lam yada qawla zur, dukkan maganganu na batsa da alfasha sun shiga. Annabi ya ce man lam yada qawla zur, duk wanda bai zai bar qawlu zur ba, wal amala bihi, ko aiki da shi, shine a zo a kawo mai jita-jita ya hau kai, a kawo mishi magana wadda ba ta da tushe ya hau kai. Duk wadda ba zai bar kaulin zur ba, wal amala bihi, ko aiki da shi, wal jahal, ko wauta da dabbanci. Annabi ya ce falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. To Allah bashi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa da abin shansa. Ma'ana karfa ka ɗauki azumi baka ci ba baka sha ba ka zo ka ce a biya ka. In dai har ba za ka bar kaulin zur ba, in dai ba za ka bar aiki da shi ba, in dai ba za ka bar munanan ayyuka ba, Annabi ya ce to Allah ba bashi da bukatan ka bar cin abincinka ko shan ruwanka. To da yawa Ana samun matsala a nan, domin da yawan mutanenmu sukan ɗauka kawai rashin cin abinci da shan ruwa ko rashin kusantan iyali shi ke nuna azumi, shi ke nuna azumi. Waɗannan abubuwa da muka ambata, ko ba su ɓata azumi ba shi ba, amma in suka rage mishi ƙarfi, suka rage mishi lada, ko suka tauye shi, ai ka cutu. Saboda ka azuminka, ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta da shi. Yana daga cikin abun da ake so a shirya mishi, a mishi tanadi don ribatar Ramadan, shine kama Alkur'ani lokaci na musamman. Shi Alkur'ani best ɗinsa shine watan Ramadan. Duk yadda Ƙur'ani ya rasa lokaci a gunka, kar ya rasa a Ramadan. Rashin lokacin Ƙur'ani naka a Ramadana, wannan alama ce ta taɓewa. Shi yasa ba gani da malamai musulunci suke, in Ramadan ya zo sai a koma a taro akan Alƙur'ani. Idan baka iya karatun Ƙur'ani ba, ka tsara ma kanka daga farkon Ramadan zuwa ƙarshen Ramadan, insha Allah za ka iya karanta Alƙur'ani. Ka nemi wani makaranci, ka ɗora ma kanka kafin Ramadan ya fita za ka iya ɗaukan Alƙur'ani ka karanta. Idan ka iya baka goge ba, to ka nemi wani makarancin Alƙur'ani da ya san Ƙur'ani ya dinga ma darasin Ƙur'ani a Ramadan. In ka iya, kama Alƙur'ani tsari. Sau nawa za ka yi sauka a Ramadan? Me za ka dinga karantawa a kowace rana ko kowane bayan sallah? Sannan wani lokaci ne ka ware ma shi Alƙur'ani? Tsari ake yi. Lokacin kai yara makaranta, ka mishi tsarinsa. Lokacin sauraron tafsirin Alƙur'ani, ka ware mishi lokacinsa. Lokacin abu kaza, wato ya zama Ramadan ya shigo ka samar da tsari. Karka yadda Ramadan ya zo ya same ka barkatai. Ya zama kana da tsari da za ka amfani dukkan alkhairan da ke cikin watan Ramadan wadda ka isa zuwa gare shi. Saboda haka maganan Alkur'ani, maganan Alkur'ani.